Sai ɗaya ya faru da su. Yanzu ka duba don ka gane wannan, wanda suke da ilimin halittar ɗan adam da ilimin likitanci su suka fi sanin wannan. Kaga yadda ciwo ke kama mutum, kaga ɗan wani wuri da wani ciwo zai je ya makale, ai ta wahala a rayuwa, ai ta wahala, a kashe miliyoyi, sai kaga kuma Allah ya kara mutane miliyan 100 kaza daga wannan ɗan abin. Kuma kowa yana da yiwuwar ya rabu da ɗan wannan. Hatta idza jaa ahadakumul maut, saboda wafatin ya zo, idan ya zo kuma to babu abin da zai hana shi ya faru ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara shi. Kuma su waɗannan manzannin namu a ba su sakaci. Mun yi bayanin ifradi da tafridi a baya. Ba su sakaci cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu umarni da aikatawa. To saboda lokaci ya kamata mu karanta kuma amma insha Allah za mu ƙarin bayani ma nan ci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake, saboda muna da tambayoyi da yawa, kuma mun ce gobe muke so insha Allah ya zama mun naɗe, so za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan addu'a yake nema, Allah Ubangiji ya amsa. Wannan ya ce mutum ne yake da janaba, zai iya raka gawa? So ai da yake janaba ba sallah ya ce zai yi mata ba, ba laifi ba ne, amma dai in so samu ya yi wanka ma. Wannan ya ce macen da aka ba da sadakinta amma kafin ɗaura aure sai aka kiran miji. A'a, ba dai miji ba, wanda ya biya sadaki ne. Shin tana da gadon shi duk da ba a ɗaura aure ba? Ba ta da gadon sa, ai ba a ɗaura masa aure ba. Ba a ɗaura masa aure ba, matansa ba ce, ya dai kai sadaki ne kafin lokacin ɗaura aure. Ko? Sai dai idan al'adansu ba da sadakin yana nufin bayarwa, a wajensu su an riga an ɗaura aure ne, an bashi an karɓa. Ka san akwai saɓani cikin wannan matsalar, amma dai na tafi na faɗa mana abin da yake shahararre ne, ƙaulin malamai mafi inganci, amma akwai saɓani. Akwai masu ganin a wannan rukuni arkan gaba ɗaya sun samu, idan aka ba da sadaki kuma ya nema aka ce kuma an bashi, za a ɗaura aure rana kaza, su a ganin su kawai ai shi kenan, a aure ya ɗauru kamar matarsa ce. Amma dai wannan kauli ne ba abin waiwayen shi. Balle abin da ya shafi aure gaba ɗaya ana koma zuwa ga urfi ne, ga al'ada ne, wato me mutanen wajen suke kira aure, matuƙa sharuɗan sun cika. To kuma me suke kira aure? Tunda sunan wannan baiko ne a wajensu, to ba aure ba ne a al'adansu. Sai dai kawai matsalan dar'ul hudud kuma wani abu daban ne. Ya halatta mutum ya ce a yi masa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a so danginsa saboda shi. Ko? A so danginsa saboda shi. Wannan ya ce mene hukuncin bin mutum sallah wanda baya yin sallah sai lokacin Ramadan? Subhanallah. A wannan bai kyauta ba, bai dace a bi shi sallah ba. Amma ba ana nufin an bi shi sallah, sallah ba ta yi ba. Wannan ya ce zai iya ɗaukan azumi da janaba a jikinsa? To ba zai sallan asuba ba kenan. Azuminsa ta yi, amma ya aka yi ɗauki azumi ba da janaba a jikinsa? Azuminsa ta yi. Ba su da alaƙa. Ai na yi maganan hadisin Sayyidina Abu Huraira a cikin wannan matsalan ko, da yanda ya saɓani da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yanda malamai gaba ɗaya tun daga sahabbai har wanda suka zo bayan su suka aje fahimtansa, suka ɗauki maganan iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani ya ce mutum ne ya baka kuɗi 100,000 kana juyawa, duk sati kana bashi 2,000. A wannan kan haram ne mana. Wannan haram. Sai dai duk sati ka bashi abin da ya samu. Ka bashi, in kun yi da shi ga percentage ɗin da za ka riƙa kawowa. Amma a yi fixing wani abu cewa duk sati za a kawo, ko an ci riba ko ba a ci riba ba. A wannan ya zama haramun. Ai shi algunmu bil gurmi.
Wani ya ce na yi magana akan harkin dabbobi, shi kuma maharbi ne, gashi baya iya bambance mai 'ya'ya, sai dai kawai in ya gani ya harba. To fa, da ai kaga batun da ba niyan shi ya raba uwan da 'ya'yansu bane, ba komai, amma dai sai a riƙa yi da kula. Wani ya ce mutumin da yake cikin tafiya a in ya isa garin, to ai dama in ya isa garin kuma ai baya tafiya, zai ci gaba da azuminsa ne sosai. Ai dama in yana kan tafiya ne ake maganar dakatarwa, saboda mashakkan da ke cikin tafiya din a lokacin da ake yi. Wannan ma addu'a yake nema. Wannan yana tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan wahayi ne yake zuwa kogon Hira ko bayan zuwan wahayi? A kafin zuwan wahayin dai. Ai ikon Allah. To ai wannan ga nan sanannen hadisin awwalu ma budi bihi nabiyyu min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Okay, to kila iskalin shi anan an ce awwalu ma budi bihi min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa fa kana yati hira'a yatahannath wa huwa ta'abbudu layali dhawati al-adad. To na gane iskalin sa. A'a, kafin zuwan wahayi ne, in ana nufin da wahayi wahayin annabci, wato wahayin ya zo da muqaddimat ne, ya zo da introduction. Da introduction din wahayin shine mafarki. Mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a fara mai mashi wahayin manzanci ya fara da mafarki ne. Duk abin da ya gani kawai haka abin yake, duk abin da ya gani. To cikin muqaddimat din mafarkin kuma sai ya zama yana zuwa kogon Hira, yana son keɓewa dan ya ibada, dan ya halwa, ya ibada ga Allah subhanahu wataala. Yanzu kuma za a ce ibadan da wani addini yake yi, ko da ibadan addinin wane? To dai malamai da yawa suna cewa addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da ya tabbata, amma mafi kyau ka ce addinin da Allah ya masa ilhama ya yi ibada gare shi da shi. To daga nan sai kuma a kogon Hiran ne wahayi na manzanci ya zo mashi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya yi tambaya akan na ce idan ana itikafi ba a zuwa sauraron karatun tafsiri. To idan mai tafsirin ya zo musu fa, sai ka iya ƙoƙari ka shagala da wani abu, abin da kuma ba za ka iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai ka iya ƙoƙari ka shagala da zikirin Allah ko karatun Qur'ani a lokacin da ake tafsirin, wanda ba za ka iya ba kuma ba a daura maka ba. Wani ya ce wa ya dace a kira Larabawa maguzawa, tunda su ma sun yi bautar Lata da Uzza, kamar yadda Fulani suke kiran Hausawa. Shin ya dace mu Hausawa mu yi alfahari da hakan, tunda kakannin annabawa kawai a bar shi a kakannin annabawa su ma haka ne, sun yi bautan gumaka? To ban dai gane tambayan ba da kyau gaskiya, amma in na fahimta ba a taɓa alfahari da bautan gunki ai. Ba abin alfahari cikin bautan gunki. Kuma wannan abin da aka zo da shi na wani saɓanin Fulani da Hausawa, maguzawa da menene, duk makirci ne kawai da ƙara raunana al'umma ɗaya. A musulunci shine alfaharinmu. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk abin da za ka yi tunanin, duk abin da za ka yi tunanin wani ya yi wa wani, an yi wa al'umman musulmi Larabawa, kuma daga baya wanda suka yi suka musulunta kuma aka rungumi juna aka manta. Ko dukan ku kun san kissan Tatar da irin abin da suka yi na ta'addanci, Genghis Khan ɗin nan ko, da abin da suka yi na ta'addanci su Holako ga al'umman musulmi, amma kuma da suka zo suka musulunta shikenan sai aka koma uwa ɗaya uba ɗaya. Ba abin da abin ba zai sawwaro ba, ba zai sawwaro ba. Ana kama jariri, abin ba zai sawwaro ba dai. To amma musulunci ya jubbu ma qablahu, shikenan tunda an musulunta an ja layi a tarihi. Duk mutumin da zai riƙa tuna maka fitinan kafin musulunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiran wannan di'ayatul jahiliyya. Abi di'ayatul jahiliyyati wa ana baina azhurikum.
A di'ayar jahiliya ce. Duk wani abu wanda yake kafin musulunci, ko an yi kaza ko an yi kaza, ko wanda suka zo din garin da'awa zuwa ga musulunci sun yi wasu abubuwa ba daidai ba, abin da suka yi ba daidai ba halayensu ne, ɗabi'unsu ne, kuskurensu ne. Shi kuma abin da suka zo da shi na musulunci abin girmamawa ne da karɓa da kuma kawar da kai daga dukkan abin da aka yi ba daidai din ba. Saboda haka waɗannan abubuwan duka kawai fitintunu ne da wasu suke samarwa wanda suke da wasu ajanda na raba kan al'umma. Amma in ba haka, me ya haɗa ma mutum da alfahari da maguzanci? Ai ba abin da ya cancanci alfahari. Ai alfahari da maguzanci ma, alfahari da maguzanci a matsayin shi na bautan gumaka da sauransu, zai iya kaiwa zuwa ga ridda, zai iya kaiwa zuwa ga ridda, saboda alfahari da saɓanin ni'imar musulunci ne, alfahari da akasin ni'imar musulunci ne. Saboda ba abin alfahari cikin abin da Allah ya cire ka daga ci ya sa ka cikin musulunci. Sannan kuma idan an ce ai waɗannan iyayensu da kaza ne, ai ba wanda iyayen shi da ba wani abu bane. Ko shi addinin musulunci, ɗazu ɗazu nan na faɗi cewa ba hannunka cikin zaɓen iyayenka. Wannan nuktar ina son fahimtar da al'umma ita, wato mu fahimce ta da kyau. Kai fa, kai fa, kai ne kai kanka. Da me ka zo wa Allah shi ne kai. Idan wannan baban shi liman ne, mamarsa malama ce, wannan babansa a mai sai da burkutu ne, mamarsa mai dafa burkutun ne, mai share gidan giya. Idan na biyun nan ya zama mutumin kirki, na ɗan na biyun nan ya zama mutumin kirki, ɗan na farkon can ya zama mutumin banza, wannan mutumin kirkin zai shiga aljanna ya bar wancan. Ba ruwan addini da wannan. Za kuma a ƙaddamar da shi a lamarin addini. Ba shi ya zaɓa wa kansa baba ba, jarrabawa ce ma Allah ya masa a ga ya zai yi mu'amala da wannan babban jarabawa. Shi yasa ina mamakin masu alfahari da iyaye, suna bani mamaki, su ‘ya'yan wane ne, abin da ba su nan aka yi. In za ka yi alfahari, ka yi alfahari da abin da ƙoƙarinka ne ya kai ka zuwa wajen. Amma abin da ba da kai aka yi ba, sai dai ka gode wa Allah a cikin ni'imar iyaye. Ka gode wa Allah da ya sanya iyayenka suka zama salihai, da ya sanya iyayenka suka zama kaza. Amma kai alfahari, menene abin alfahari a ciki? Babu. Kawai dage ka zama mutumin kirki. A wannan wajen ni ina da matsayi mai ƙarfi ƙwarai da gaske, amma ban son ta da shi yanzu, sai daga baya wani lokaci. Kawai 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 mu a wajenmu mutum da kansa ne, da kansa ne. Shi wane ne shi kuma me yake aikatawa? Shi yasa za ku ina ta maimaita wa Allah lil insani illa ma sa'a, wa Allah lil insani illa ma sa'a. Falsafa ce mai zaman kanta a cikin mu'amala da mutane. Allah ya taimake mu. Dan haka iyayenku sun ma iyayenmu kaza, sai ya ce to wai ku yanzu masu rigima cewan Sayyidina Abubakar bai baiwa Nana Fatima gonanta ba, kaza kaza, ko ya hana ta gadonta, yanzu me kuke so? Za ku karɓa ne ku nemi 'ya'yan Fatima ku ba su? Me kuke so yanzu? Sayyidina Abubakar da Nana Fatima sun koma ga Allah. Gonan ma in aka ce maka ina take, kila baka san inda take ba. To me kake nema da abin? Kawai kai fitinar kake so? Saboda haka akwai wasu abubuwa da komawa zuwa gare su bai da wani amfanin da zai yi ga ɗan adam, in banda kawai tada wani fama wani ciwo wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya riga ya nufe mu zuwa ga ya yi mana rahman warkar da wannan ciwon. Duk wanda kaga ya shagala da irin waɗannan abubuwan na baya, ba ya da damuwa, ya koma jiya, ya laɓe da jiya, yana ɓata lokaci a rigingimun jiya wanda ba ya da hannu a cikin yanda aka yi su, kuma ba zai iya gyara su ba. Amma inda shi jarumi ne, da zai tsaya ya fuskanci challenges ɗinsa na yau ne, ya miƙa wa 'ya'yansa gobe mafi kyau. Ko? So da haka waɗannan abubuwan muna buƙatar mu fahimce su da kyau.
A irin halin da muke ciki mu tsaya muna ta rigingimu akan jiya, jiyan da ba da ni da kai aka zauna aka yi abubuwan da aka yi ba. Allah ya taimake mu. Muna tambaya akan kama wajen sallah a masallaci. Bai halatta ba, haramun ne. Yanzu wasu kusan gaba gaba ɗaya sahun gaba manya da 'yan kwamiti ake kama ma. Ba kyau. Wannan masallacin duniyanci ne, masallacin duniya ne, ba masallacin lahira ba ne. Ko da National Mosque ne aka yi haka, duniyanci ne. Ba wai ko a ina ne, ko a ina ne aka yi, in dai za a ware wa wasu, kamar yadda na ce, in shugaba ne na al'umma da ake tsoron cutuwansa, ina yawan faɗi, biyu daga cikin al-khulafa'ul arba'a, khulafa ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, biyu daga cikinsu sakacin rashin tsaro a masallaci yasa aka shahadantar mana da su, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Ko an yi amfani da ana sallah ne, ba musulmai hankalinsu na wajen sallah, wanda suka yi shahadantar da su suka yi amfani da wannan daman suka shahadantar da su. Da haka yana da kyau a baiwa shugaba tsaro, ko wanda ake tunanin za a cutar da shi a bashi tsaro, amma a ware waje don masu matsayi, wannan baya cikin musulunci, baya cikin musulunci. Baka ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a kawo mashi abu ya sha? Abin da hadisi ya ce, Sayyidina Abubakar yana wannan ɗaya dama, wani matashi, har yanzu hadisi bai ce maka wane ne ma matashin ba, wani matashi yana daman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ka yadda ba Abubakar ya Rasulullahi, wallahi in dai kai ka sha ka rage, ba wani wanda zan bar ma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙƙin ka ne, to ka fara sha abin da na sha, tunda wanda yake daman zan ba, ba wanda yake ɗaya daman ba. Wato ina so ina mana wani matashi ba aka ce yake zaune. To in dai har hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani matashi da hadisi ma bai iya ambato sunansa ba zai sami wajen zama, to ya kake tunanin ka ce wai akwai wasu mutane mala'u dan isansu za a ware wasu waje, wannan wajensu ne a cikin masallaci? Babu shi a addini, babu shi. Kamar misali wanda kila za a iya istikhlaf da su, idan liman wani abu ya same shi za su shiga su ba da sallah, to wannan an so su zama su ne a bayan liman. Sannan sauran mutane, mutanen kirki, manyan mutane, bayan Allah, nagartattun mutane masu hankali, duk an so su zama su ne a sahun farko. Amma kusa da liman dai ya zama wanda liman zai iya istikhlafin shi, ko kuma za su iya wa liman fatah idan sallan da za ake fatah din ne, irin wannan. Wannan mahaifiya da mahaifi za su iya sakarwa mutum mata in ya yadda, in suka saka ya ce ya yadda da saki. Amma aka bar mahaifiya sakin matan iyalin mutum, ai iyali da yawa yanzu auren zai lalace, saboda ana gasa, ba abin da ya dace ba ne, amma yana faruwa sosai. Wannan ya ce, menene hukunci idan mutum zai aure a duba masa irin macen da zai aura ta dace ya aura? To ban gane tambayan ba. Ina yana nufin ya je a je a mishi bincike ne na ƙasa a gane wannan matan ta dace da shi ko bata dace da shi bai halatta ba. Duk wani abu bincike a ga wani abu a gaba bai halatta ba. Kar ma ka ɓata lokacin da wanne da wanne da wanne. In dai bincike ne a duba ƙasa don a gane wani abu da zai faru a gina hukunci a kai, haramun ne. Ina fatan mun fahimta. Ko da yake fa kamar yadda na ce ana wani masu maganganu, amma dai haramun ne kawai ka tsaya a nan wajen, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana da lafazi mai tsanantawa a hadisai da dama. Na'am, hadisin Sahihu Muslim ya ce wani manzo daga cikin manzanni Allah ya ilmantar da shi. To amma wannan malamai sun yi ta maganganu saboda matsalan shar'u man qablana. Kana nabiyyun min al-anbiya'i utiya ko ulima al-khatta faman wafaqa khattuhu fadhaka. Wannan yana tambaya wai me yasa kowane abu za mu tsaya daga tambayansa sauran.
Me yasa kowane abu a musulunci akwai saɓani a ciki? Komai sai an ce akwai saɓani, ba komai ba ne. Cikin Qur'ani, cikin sunna, cikin fiqh, komai saɓani, ba komai ba ne. Kuma saɓani shi rahma ne. Idan ya zama saɓani tsakanin wanda suke da ahaliyan saɓanin, kuma ɗabi'an nassin ne, ina yawan faɗin wannan, ɗabi'an nassin ne ya sa da ɗabi'an al'umma da ɗabi'an ƙwaƙwalen da suke isti'abin nassin su suka sa dole sai an yi saɓani. Ko ɗabi'an harshen, in an faɗi magana, an faɗi magana ɗaya, yanda kowa zai ji ta, da kuma ɗabi'an saƙafansa da abubuwa, da kuma yanda dan abin ya zama ya amfani kowa da kowa. Ana yawan ba da misali akan saɓanin zakkan kayan marmari. Kaga yanzu misali a mazhaban Malikiya ba a zakkan kayan marmari ko da kayan lambu ko? Amma akwai ƙasashen da kuma su shine arzikinsu, shine arzikinsu gaba ɗaya. To kaga da aka yi saɓani a nan, Ahnaf suka tafi akan cewa za a yi zakka, shikenan in an je irin nan wurin sai a yi masu fatawa da irin mazhaban Hanafiya ko, saboda shine arzikin a wajen, shine arzikin. Da haka duk in sun cire sai su ba da zakan abin da suka cire. Ban san ko an fahimta ba. Saboda haka saɓani ɗin rahma ne, ko da yake akwai saɓanin da ba a so in ya zama a cikin abubuwan da ake ce ma usul. To amma shi ma akwai magana, wato ba duka ne za a ce ba a so ba, domin sahabbai ma sun yi saɓani a abubuwan da usul ne, usulul aqaid, kuma sun yi saɓani a ciki. To amma dai shi ma malamai sun karkasa shi. Ala kulli halin, saɓani rahma ne, kuma ba komai ne aka yi saɓani a ciki ba. Akwai abubuwan da ba saɓani a ciki. Shine zaka ji misali kamar a ce abu qat'iyyud dilala, ba wancan fa na subut ba, wani abu daban ne yanzu kuma na faɗa, ba wancan ba, wancan an gama. Qat'iyyud dilala, ni dai qat'iyyu da zanniyu ne yana jan mun magana. Shekara 10 da suka wuce qat'iyyu dilala ɗin da zanniyu dilala ya ja mun magana. To yanzu kuma to qat'iyyu dilala, qat'iyyu dilala shine abin da ma'anansa ɗaya ne yanke, ba za a iya saɓani a ma'anansa ba. Ina fatan mun fahimta, ma'anansa ɗaya ne, ba zai yiwu a yi saɓani ba. Zanniyu dilala kuma shine abin da za a iya saɓani, wannan ya fahimci wannan, wannan ya fahimci wannan, saboda ma'anansa ba guda ɗaya ne yanke ba. Saboda haka ba komai da komai ne ake saɓani a cikin Alkur'ani, abu da yawa babu saɓani a cikinsu, abubuwa kuma da yawa an yi saɓani a ciki, wallahu alam. Wata rana wani ya taɓa faɗin wannan, ya ce addinin musulunci abubuwan saɓani sun yi yawa. Da yake na tare da malami ne, sai malami ya ce to haka ne, ya ce, sai ce to mu ɗauki ibada ta farko a sallah, as-salatu imaduddin. Ya ce ka tashi kai sallah, duk abin da kai za mu rubuta, duk abin da kai a sallan za mu rubuta. In ka gama sai mu ga guda nawa ne malamai suka yi saɓani, guda nawa ne babu saɓani. Ban san ko an fahimta ba. Farko in za ka fara, bayan ka riga ka alula, za ka fuskanci alƙibla, akwai saɓani? Za ka tada kabbaran harma, in ma da saɓani abin da iƙama, afwan nake nufi, in ma da saɓani za ka iƙama, in ma da saɓani abin da yake ijma'in a ciki ya linka na saɓanin sau biyar ko shida ko 10. Sannan takbiratul ihram akwai saɓani? To haka dai za ka.